أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara gode ma Allah da ya mana arzikin dawowa wannan rana ta Litinin, 3 ga watan Ramadan. Hijirar fiyayyen halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda take daidai da 4 ga watan 4 shekarar 2022 miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka. Muna addu'a abinda muke karanta cikin wannan littafi mai tsarki wanda yake dangantaka da gafara da rahama da afuwa da tausayin Allah, ka sa mana da rabo a ciki. Abin da ya shafi fushin Allah da azabarsa, Allah ka tsare mu. Allah ka yi ma iyayenmu gafara, ka yi ma malamanmu gafara, ka ɗora shugabanninmu a kan daidai. Allah muna roƙonka kai mana arzikin cikawa da imani. Malam Sura da Sabo da suka yi hatsari jiya ya koma zuwa ga Allah tare da 'yan agaji da matar Allah Rama Idris Isa ya Shandam, muna roƙon Allah ka yafe musu. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu gama da duniya da lafiya. Mutanen Tambuwal, muna muku godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri. Ɗan kasuwanku Allah ya taimake su, ma'aikatanku Allah ya taimake su, manomanku Allah ya taimake su, 'yan siyasarku Allah ya taimake su, ɗalibai masu jarabawa Allah ya ba da nasara. Muna roƙon Allah ka ɗora mu akan daidai. Mun kwana aya ta 13, za mu tashi aya 14. Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Muna nan muna magana a cikin abin da Allah ya aje mana na ni'imomi wanda kidaya su ba zai kare ba. Kuma ana kafa ma ɗan adam dalili wanda babu hujjar da ya sa mutum ba zai bi mahaliccinsa Allah ba. Domin dukan wata ni'ima ta cika da kyauta da baiwa babu wacce Allah bai mana ba. To sai Allah ya ambaci wannan gabar da cewa wa huwa allazi sakkara al-bahra, wato kuma shi ubangijin nan wanda ya yi waɗancan ni'imomi da yake lissafawa, to shine wanda ya hore mana kogi. Ku duba yadda teku yake na ruwa da ƙarfi da ruwa da yawa wanda ya fi tudun ƙasa yawa. Da ta'kulu minhu lahaman tariya, domin ku ci daddaɗan nama mai laushi a cikinsa, shine kifi, da abin da yake kama da kifi, da abin da Allah ya aje shi a kogi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana halal ne. Allah ya hore mana su a cikin kogin, sai ku je ku aje abin da za ku aje don ku kama su. To Allah ne ya hore muku wannan, ita ma ni'ima ce mai zaman kanta. Bayan haka Allah ya ce wa tastakhriju minhu hilyatan talbasuna, kuma kuna fitar da kayan ado a cikin ruwa kamar lu'ulu da murjan, kamar wasu abubuwa da kuke ado da su, talbasuna ha, kuna sanya su a jikinku domin yin ado da ɗaukar hankali. A cikin ruwa ake samu su. Wannan wata kyauta ce Allah yake kawo. Wata alfulka, kuna kallon jirgi, manya-manyan jiragen ruwa wanda kuke musu lodi. Idan suka zo bakin ruwa sai an kawo shi gaba, an buɗe wata gaba, tireloli da dab dab su rinka shiga cikin jirgin ruwa suna juya ana musu lodi, kuma daga ruwa ya fito shi jirgin ruwan, Allah bai fitar da shi ba. Allah ya Ruwa shi wannan teku bayan kun mai lodi, a yayin da shi zai iya ɗaukar tan miliyan 1, tan na taki ko na siminti ko na shinkafa, ka je ka ɗora mai tan miliyan 1, amma da za ka je ka cire zoben ka jefa a cikin ruwan, ba zai fito ba, ba za ka same shi ba. Amma duk nauyin shi, sai Allah ya tsare shi, ya tashi da ƙarfin Ubangiji kuma da wata iska da Allah ke sarrafa shi, ya kai muku inda kuke nema. To Allah ya ce za ku ga yadda yake ketawa. Wali tabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falala Allah. Kasuwanci ake yi. Lodin da ake ma jirgin ruwa ba a iya ma jirgin sama. Lodin da ake ma jirgin ruwa ba a iya ma jirgin ƙasa, balantana mota ko raƙumi ko jaki ko doki ba zai iya ɗauka kayan ba. Sai ya zo ya yi fakin a bakin ruwa, an sauke, ake raba motoci, ake zuba a jirage, ake zuba a jiragen ƙasa, kaya kuma suke ɗaukowa a mota, saboda girman da Allah ya ajiye. To ku duba wani ni'imar da Allah ya muku. To Allah ya ambaci wannan zuwa gare ku. Duk wannan ni'imar da Allah ya muku, ya ce wala allakum tashkuruna, domin ku gode ma Allah ne, ku gane cewa shi kaɗai ne ya cancanta ku bauta masa. Kada ku ce Allah bai muku daidai ba, kada ku haɗa Allah da wani. Ku gode masa bisa ni'imar da ya muku ta hore muku wannan kyauta. Yake cewa a gaba.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Wa alqa fil ardi rawasiya, kuma ubangijin nan shine wanda ya kakkafa muku, bi ma'ana ya sassanya muku duwatsu, duwatsu su zanto turaku na ƙasa. Dutsen da kake kallon sa a nan, manya-manyan duwatsun da zaka gan su, Ubangiji ya ajiye su. To Allah ya ajiye su ne kamar yadda noki yake a jikin teburin nan, ya ɗaura can, ya ɗaura nan, ya ɗaura nan. Allah ya ce na sanya muku ita an tami da hukum domin kada ta yi muku raurawa, ta kaɗa da ku, ta girgiza ƙasa. Shi sa Allah ya aje duwatsu domin hikima ce ta Ubangiji, don shi tsara halitta. To ya ce na sanya muku su don su zanto kada ta raurawa da ku. Wannan wata ni'ima ce da Allah ya aje ta. Ya ce wa anharan, kuma na hore muku ƙoramu wanda kuke yin noman rani, na hore muku ƙoramu wanda kuke shayar da dabbobinku, na hore muku ƙoramu wanda kuke yin abubuwa na kiwo a cikinsu, ku kiwon kifi, ku kiwon wasu abubuwa don ku amfana da wannan ƙoramun na ruwa. Allah ya ce ni ne na hore muku. Ba wanda yake aje wannan ƙorama da kake gani kuke ban ruwa da ita sai Allah, shi ne ya aje muku ita. Wasu bulan ya fitar muku da hanyoyi, la'allakum tahtaduna, domin ku san inda kuka dosa, ku shirya. Duk wanda ya tashi daga nan, wani ba daga cikin garin Tambuwal yake ba, amma idan an tashi, saboda hikima Allah ya hore mai hanyar da zai gane nan yamma zai bi ya tafi Gulma, nan inda zai bi ya tafi Illela, nan zai bi ya tafi Aliero, nan zai bi ya tafi Jega, nan zai bi ya tafi Sokoto, nan zai bi ya tafi Argungu. Duk Ubangiji ya hore muku wannan. Da ya bar mu babu tunani da waɗannan hanyoyin, ba za ka iya gane gidanku ba in ka ba. To sai Allah ya ce ne muku haka ne don ku gode mu kuma ku gane kyautar da Allah ya yi don ku tsira. Wa alama.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Allah ya ce wa alama ce da alamomi manya-manya, kamar duwatsu da Allah ke ajewa, ko ya aje wani katon yankin abin da ruwa ko rami a wurin da aka kwakula ya fitar da wani abu daga cikinsa, ko ya aje wata bishiyar da babu irinta, ta zanto alamomi ne ga mutane. Idan ya zo ya ce to na kawo kwatarkwashi, tun daga nesa ba ka ƙaraso ba za ka hangi dutsen ka ce na kawo kwatarkwashi, tafiya ta ta yi nisa, idan na je zan miƙe hannun hagu ne, ba dama zan yi ba. To Allah ya aje muku waɗannan alamomin domin aiki da hankali ɗan adam ya gane inda ya dosa. To kai da ake nuna maka ka tashi daga Sokoto ka tafi Lagos ka nemo abinci, ka wuce Port Harcourt ka nemi abinci, daga Port Harcourt ka shiga jirgi ka tafi Faransa, daga Faransa ka tafi Ingila, duk idan ka sauka baka bata, saboda Allah na nuna maka alamomin da zaka dawo gida kuma ka zo ka tada iyalinka. To wanda ya maka wannan ni'imar ya kamata ka gode mishi, ka bi shi da dokar da ya kafa maka. In ya ga dama in ka fita ba za ka dawo ba. To amma sai ya barka ka je ka gama ka dawo, ya nuna ma inda za ka wuce, ba ka shiga gidan kowa, ko gidan maƙocinka ba ka shiga. Kuma gidan ko kun kai ku dubu, saboda alamar da Allah ya ajiye da hankalin da ya ɗora ɗan adam, sai ka wuce ɗakin ka inda hakkin ka yake, saboda bambancin da dabbobi ke. To kaga wannan wata ni'ima ce da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu. Wa bin najmi, da kuma taurari, hum yahtaduna, da su ne kuke gane inda kuka nufa ko da kun ɓace.
Sai Allah ya aje wasu taurari. Duk tauraron da ya zo akwai wanda yake raka wata, akwai wanda yake bayansa, akwai wanda yake nuna tsayawa a gabas ko yamma. To sai Allah ya aje waɗannan taurarin. Sai ya zanto yanzu taurarin sun zanto sun zo a zahiri da fili. Idan aka zo sai a yi maku hanya ta signboard, sai a ce maka daga nan zuwa Kebbi, zuwa birnin Kebbi kilomita kaza da kaza, sai a nuna maka aro ya wakilci tauraron, kana kallon shi a idanu. Ubangiji ne ya ɗora mana wannan kyautar don mu sauƙaƙa maka mu al'amura. Wannan ni'ima ce daga Allah. Allah yake cewa:
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Afalam yakhluqu kaman la yakhluq. Yanzu shi mai yin halitta, shi dai Allah shi ke tsara mutum. Injiniyan ɗan adam Allah ne ya yi shi. Kuma da ya ɗan adam sai ya tsara shi a daidai ya zanto ɗan adam ɗin da siffarsa ta ɗan adam. Dukkan raƙumi bai ɗan adam ba, dukkan barewa ba ta ɗan adam ba, dukkan doki bai ɗan adam ba, dukkan rago bai ɗan adam ba, dukkan giwa bai ɗan adam ba ta ɗan adam ba, kuma dukkan kifi in za ka fito da wata dabba daga cikin ruwa ba ta da tsarin da Allah ya ajiye ma ɗan adam. To yanzu shi Ubangiji da ya halitta, ya halitta ɗan adam, da kaga ɗan adam ka san ɗan adam ne, da yatsunsa da idanun da Allah ya ajiye a inda ya dace, ya haɗa dangantaka tsakanin idan da kunne da hanci da baki, ya shirya ƙwaƙwalwa, ya haɗa ta da aiki tsakaninta da zuciya, ya fitar da yadda ruwa ke bi, ya fitar da yadda jini ke bi, ya fitar da yadda tsarin nama yake da tsoka da komai, ya shimfiɗa ƙashi, ya tsara shi akan gaɓoɓin da zai tafi. Shi wanda ya wannan halitta za ka haɗa shi da wanda bai iya wannan halitta ba? Domin su waɗanda za ka ɗauka idan ba Allah da ya wannan halitta ba, duk wanda za ka bauta ba mahalicci ba ne, to shi ma halitta shi aka yi. To ya za a yi ka haɗa su daidai? Babu adalci. Ka ɗauki matsayin Allah, ka ɗauki matsayin Ubangiji, ka ba wanda ba Ubangiji ba, domin shi Allah shi ne ba a halicce shi ba, ba farko gare shi ba, Allah ba ƙarshe gare shi ba. To ta yaya za a yi ka haɗa shi da wannan? Wannan abin ba zai yiwu ba. Allah mai girma ya ɗaukaka ya ce, afala tazakkarun, shin ba ku hankaltuwa ne ku gane bambancin mai halitta da wanda ake halitta? Wanda bai iya halitta ba zai iya aikin Allah ba. In ka tambaye shi yanzu, in Allah ya yi alƙawari ya ce gobe yanzu Allah rama zai zama abu kaza, duk duniya ba wanda ya isa. Amma idan shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko wani babban mutum ya ce gobe idan an tashi tafsiri da daddare ranar Talata, Allah rama ka zo ƙarfe 10:30 zan baka kaza, to ana iya zuwa gidan mutum ana kuka a gidan shi wanda ya alƙawarin ya mutu. Ko ba zai iya mutuwa ba? In shugaban ƙasa ne gobe yanzu ana iya ce maka ya mutu. Ko baka taɓa jin shugaban ƙasa ya mutu ba? Baka taɓa jin gwamna ya mutu ba? Baka taɓa ganin sarki ya mutu ba? To shi Allah bai gajiya, bai mantuwa, baya ciwo, baya daina yayi. Shi Allah bai cinuwa yake ba. Ubangiji baya tsufa, baya ciwo, baya mutuwa. To ta ina za ka haɗa shi da wanda yake da gazawa? Yanzu a da shekara 30 baya da ni da Allah rama ba wanda ya isa ya zo ya zauna akan wannan teburi. To shekara 30 mai zuwa sai abin da Allah ya yi kuma. Abin da za a yi daga nan zuwa shekara 30 mai zuwa sai abin da Allah ya yi. Domin ko ciwo ko tsufa ko mutuwa ya zo riske mu, sai ga abin da ake a yanzu ba za a yi shi da ba. Shi yasa Allah ya aje wannan. Shin afala tazakkarun, shin ba za ku zanto masu tunani ku gane cewa shi wanda yake halitta baya gajiya ba, baya karewa ba? Yanzu Allah rama ya ja aya na fasara. Idan aka ba da shekara 20 zuwa 30, waɗannan yaran da ake zuwa da su suna bacci, in suka zama masu yin tafsirin, in suka zo suna fassara wannan ayar da muke da Allah rama, wallahi sai mun ji kamar ba mu taɓa jin ta ba sai ran nan saboda baiwar Qur'ani. Kuma idan muka zo nan muka zauna an daina yayin mu, ko mun yi bayanin ba za a gane ba, za a ji daɗin shi kamar yadda za su yi. Dan kowa na da lokacinsa. Lokaci ne muke yi kuma za mu wuce lokacin mu. Kamar yau za ka ji ana tambaya ce wallahi yana nan. Ya shekara 10 baya fita. Yana gida. Ya gama zamani. To Allah baya daina zamani. Amma mu muna da zamani da iyaka. Dan ni na san cewar ba daɗewa za a yi ba. Daga ni har abokin nan nawa, wallahi wata sai ka tambaya ka ce suna da rai kuwa. Saboda za a daina yayin mu. Dole ne, ko kana so ko baka so, kana da lokacin da za ka daina za ka kai. Kar ka kuskura ka ɗauka ka ce wai an zauna da kai sai an gama da kai. Tunda Allah bai bar baban na Fatima to ba wanda zai zauna. In dai tashi ne a ban mutum dan nagarta ko cancanta, to da Allah ya ba Annabi Muhammad. To ba a bar shi ba. To shi wanda baya karewa ya kamata.
Ni'imomin Allah wanda Allah ya yi muku. Kaga dai iska shi ke shaƙa, yake ba da ita, ruwan sama shi ke saukarwa, halitta shi ke yi, tsirrai shi ke fitarwa, ilimi Allah ke ƙara wa ɗan adam ƙwaƙwalwa abin da za ta ɗauka, hankali Allah shi ke bayarwa, zaman lafiya sai Allah ya so ake yi. To idan ka fahimci wannan ni'imar, Allah ne mai kaza, Allah ne mai kaza, to Allah rama sai maka kalli hadisul qudsi da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Allah ya ce da Annabi Dauda, ya kai Dauda ka so ni, Dauda ka so mai sona, Dauda ka sanya soyayya ta cikin bayi. Annabi Dauda yana son Allah, Annabi Dauda yana son mai son Allah, amma Annabi Dauda ya ce ya zan sanya soyayya cikin bayi to Ubangiji. Allah ya gaya ma Annabi Dauda, ka gaya ma mutane kyakkyawan ambato game da ni, kirkin Allah da tausayin Allah ka gaya musu. Domin dan adam ne za ka iya saba mushi ya ce shi ba zai yafe maka, shi ko Allah sai ka mai laifi yanzu kafin a tashi a nan ya ce na goge laifin na mai gafara. Ka gaya mashi Allah ne mai gafara, Allah ne mai rahama, Allah ne mai afuwa, Allah ne mai tausayi. Kai wannan hadisin bai kare ba ga wata ruwaya sai da manzon Allah ya ba da labarin wani mutum da za a zo da shi gaban Allah kiyama yana kuka, Allah ka saba mu wani. Za a kai shi wuta, sai Allah ya ce ku dakatar da bawa na kukan me yake? Ya ce ya Allah na san ne maka laifi a duniya, amma Allah ina rantsuwa da zatin ka ni rahama ka sani Allah ban tsammanin za ka yi min azaba ba. Na yi imani da kai, na yi imani da abin da ka aiko Allah, amma gashi yanzu za a yi min azaba, ni kuma ko da wasa Allah ban taɓa tsammanin za ka yi min azaba ba. Allah zai ce wannan bawan nawa ya kyautata min zato, na ɗauke mai damuwa kuma da shi gidan aljanna. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, sai ya koma gidan aljanna yana mai raha. In ba Allah ba ke da wannan kyautar. To shi sai ya ce wa in tuhsu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku yi ta kidaya ni'ima Allah, shine ya ba mu idanu, shi ya ba mu ji, shi ya ba mu gani, shi ya ba mu hankali, shi ya ba mu abinci kaza, shi ya ba mu kaza, shi yake ba mu ni'imar bacci, shi yake ba mu ni'imar farkawa, shi yake ba mu ni'imar tafiya, shi ya ba mu ni'imar tufafi, shi ya ba mu ni'imar mota. To la tuhsuha, ko da za ka mai da duk wani bishiya da ka sani a duniya da shuka ta zama alƙalami, duk kogin na duniya zama tawada, ba za ka iya rubuta ni'imar da Allah ya maka ba. Ba za ta kirgu ba. Amma daga cikin ni'imar sai Allah subhanahu wataala ya ambata, ya ce inna Allah, yadda lamarin Allah yake, la ghafurun, mai gafara ne. Ka san gafara ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya mabayi, mai gafara ne. Gafara sai Allah, ba wanda ya isa maka gafara idan ba Allah ba. Kuma rahimun, mai jin ƙai ne, yana tausayin bayi, sun san Allah, suna san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ba zai kona mu ba. Saboda rahama Allah, da laifin da kai da wancan da kai taba da wannan da kai sai a tattare. An dawo yaƙi zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an kamo kamammun yaƙi, aka tsare maza a can, aka tsare mata a nan. Shugaban halittar Allah sallallahu alaihi wasallam ya tako da kafa ta kowace kafa albarka, sahabbai na biye da shi. Sai da ya je inda aka tsare matan, ya duba su ya gani an ɗaure su, sai na Ali dan Abi Talib, mazan da babu kamar su, su suka tako manzon Allah baya. Ba wanda ya magana, sai ya ga wata mata a tsaye ta ki zama a cikin mutanen, ta leƙa nan, ta leƙa can, ta leƙa nan, ta leƙa can. Ashe lokacin da aka kamo ta tana goyon yaro, tana goyon jinjiri, ka san uwa da ɗa sai Allah. A cikin kamammun yaƙin da aka kamo, manzon Allah na so ya karanta duk abin da manzon Allah ya yi wa'azi ne, darasi ne. Sai matan nan ta hango ɗanta cikin mutane yana da rafe yana kuka. Cikin sauri ta tsallaka mutane ta je ta ɗauko ɗan. Tun tana tsaye ta ɗaga nono, ta kare ɗan a nono, da ɗan ya kama nono saboda san da uwa take maɗa sai ta fashe da kuka. Sai manzon Allah ya tambayi sahabban, ya ce tsakaninku da Allah ina tambayar ku, a tunaninku wannan matar da hankalinta za ta jefa wannan ɗan a wuta? Suka ce babu ya manzon Allah. Abinda baban Fatima ya ambata ya ce wallahi in ji manzon Allah ya ce ina rantsuwa da Allah, dan ya fi kowa sanin Allah. Ya ce Ubangiji yana tausayin bawa fiye da yadda wannan uwa take tausayin ɗanta. Abinda manzon Allah ya ce kenan, Allah yana tausayin bawa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. Shi ne za ka yi mai laifi da safe, ko da jama'a na zagin ka, zuwa rana ya ce na yafe ma bawa. Shi ɗan adam ba kullum laifin ka yake nema ya samu makamin da zai tona ma asiri. Shi kuma Allah yana kallon kana laifin ne yana ƙoƙarin ya rufa ma asiri, baya son ya tona ma asiri. Shi Allah da yake ganin ka inda baka ganin kanka, ba inda zaka ɓoye ma Allah. To amma shi Allah so yake rufa bawa asiri. Shi ko ɗan adam mafi yawancin shi so yake ce ina wani ya gaza, in riƙe shi a matsayin makami, duk ran da ya wani abu ya fito takara ko zo neman aure ko samu ɗaukaka, in amfani da wani abun aibata shi. Shi ko Allah sai kai laifi ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba, ba zai bayyana ba. Ai Ali dan Wannan hukunce-hukunce don ya nuna mutanen duniya cewar Allah mai rufa bayi asiri ne. Wani ya ci bashin wani ya ƙi biya, da aka zo aka kawo shi ƙara sai ce shi kurma ne, baya jin magana. Ka san akwai masu danna bashi, ba ruwan su ya haɗu gaban Allah. Da aka zo wajen maza Ali dan Abi Talib, aka ce duniya ne ce shi kurma ne. Ali dan Abi Talib ya Allah ku bari, kar ku matsa mishi. Kurma ne aka ce eh, ce kurma ne, to ba damuwa. Tunda kurma ne, bari muku wani hukunci. Ya ce shi bai ci bashi ba, ya nuna mana da hannu. Ko kuma kun matsa mai, kada ku zalunce shi. Yanzu a ɗauko min wata aska, wata wuƙa ce mai tsananin kaifi. Za a kama ma harshen shi ne, za a tsaga harshen. Idan jini ya fito mai fari to ya ci bashin ne, idan ko baki ya fito to bai ci bashin ba. Ya ce ya Ali ɗan Abi, wallahi na ci bashi. To kaga in Allah ya ma wannan laifin ba zai tona shi ba. Amma tunda aka zo da shi gaba ɗan adam sai an bayyana. Shi Allah kullum laifi muke masa, amma shi kuma Ubangiji kullum rufa mana asiri yake. Saboda haka babu dalilin da yasa ba za mu gane cewa Ubangiji zai mana ni'ima iri iri. Ni'ima Allah ba za ta ƙare ba. To sai Allah ya biyar da zance zuwa ga yadda lamarin yake. A nuna wa duniya da masu imani da marasa imani ba fa gaba da Allah, ba abin da za a ɓoye ma Allah. Allah yake cewa a gaba.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu, shi Allah da ya ƙage halitta mai ma'abocin wannan ni'ima. Ya ce ya alamu, yana sane da ma tusirruna, abin da kuke ɓoyewa, wanda aka zo aka yi mitin a kan shi, da abin da ka rubuta a text don kada wani ya ji, da wanda ka tura a WhatsApp, da wanda ka ɓoye a zuciyarka. To wa huwa ma'akum idh yubayituna ma la yarda min al-qawl. Abin da ka kudure ma baka faɗe shi ba, an jima ko sai na kira wani mun kulla abu kaza akan wani. To shi Allah ya ga abin a cikin zuciya, dan zuciya shi mahaliccin ta ne. Ko baka faɗa ba, Allah ya san abin da ya ɓoye, saboda tsananin sanin da ya ma bawa. To yana sane da abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linun, da kuma abin da kuke bayyanawa, wanda kuka yi shi a ɓoye da wanda kuka yi a sarari. To Allah yana kallo. Ya kamata mu kiyaye dokar wannan mai ganin namu a ɓoye da sarari. Allah yake cewa.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Waɗannan mushrikai masu jayayya da Allah, ka gaya musu mana. Ni'imar Allah fa tana da yawa akan bayi. Amma wallazina yad'una min dunillahi, waɗannan ababen da kuke kira kuke bautawa wanda ba Allah ba, ga dai wanda ya halitta, ga wanda ya hore teku, ga wanda ya muku ƙoramu, ga wanda ya kafa duwatsu, ga wanda ya shimfiɗa ƙasa, ga wanda ya sama, wata saman kan wata sama, wata saman kan wata sama, ga mai fitar da tsirrai, ga mai raya shuka, ga mai saukar da ruwa, ga mai fitar da iskar da muke shaƙa. To kuma ya za ku rinƙa haɗa shi da wani? To abin da kuke bauta wanda ba shi wannan mai mallakar wannan al'amarin ba, to ina gaya muku, Allah ina gaya musu cewar mene? To ba za su iya halitta komai ba, ba su iya halitta komai ba, ba abin da suke yi ba. Wa hum yukhlaqun, su ne aka halitta su. Hasali duk abin da zaka ji in ba Allah ba, to Allah ne ya halicce shi. Ko menene? Duk abin da zaka ji a ce maka abu kaza ne, abu kaza ne, kama daga kan annabawa ko manyan manzanni ko mala'iku ko kaza, duk abin da za a ambata maka bawa ne na Allah. Saboda haka mai bautar abin da ba Allah ba ya gane cewar su ba sa yin halitta, halitta su aka yi. Allah yake cewa.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Duk yadda mutum ya kai da ɗaukaka ko wani abun halitta ya kai da ɗaukaka, to amwatun, Allah ya ce su matattu ne. Matattu ne su waɗannan, suna mutuwa ai. Ghairu ahya, su ba rayayyu ba ne, dan Allah shine alhayyu kawai, shine alqayyum. Duk wanda ka bashi zamani zai kare. Hatta malakul maut da Allah ya halicce shi, da ya Ubangiji ya halicce shi da tsarinsa, ya ɗauki ƙahon tashin kiyama ya bashi. Tun daga nan har yau ba abin da yake sai jiran Allah ya bashi umarni ya busa ƙahon nan. Idan ya busa ƙahon nan, har shi da ya busa ƙahon, Ubangiji zai karɓi ransa. Babu abin da zai rayu a cikin ƙasa ko a wajen ƙasa ko a wata duniya sai Allah da mulkin Ubangiji. Saboda haka ɗauki wannan al'amarin, abin da kuka kama kuna bautawa, waɗanda suke faɗin waɗannan abubuwa, ai su ba rayayyu ba ne, matattu ne.
Wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna, ba su ma san lokacin da za a tashe su ba. Dan wani kabarin na baban baban kakanka in an je an nuna ba zai yiwu ba. Ba za su iya yiwuwa su gan shi ba. Ba za su iya gane inda aka ce ina yake ba, san lokacin za a tashe su ba. Kai ko bacci wani yayi baya sanin lokacin za a tashe shi. Idan rashin lafiya ta samu mutum ko ya suma bai san ma inda yake ba, nawa ake yin irin wannan. To Allah ba shi da wannan tsarin, domin a tsarin halittarsa babu gazawa a cikin. Allah ka samu gane.
إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Ilahukum, abin bautawa ku, ilahun wahidun, abin bautawa ne guda ɗaya, shine Allah wanda babu kama a cikin al'amarinsa. A siffa Allah babu mai kama da Allah. In Allah ya faɗa cikin littafinsa ya ce yana da hannu, to ba irin hannunka ba ne, ba irin hannun abin da ka sani ba ne. Yana da hannu, kai yana da hannu, amma ba irin hannunka ba. Idan Allah ya ce yana magana, to ba irin maganar da nake yi ba ne, ba irin maganar da kake yi ba ce. Allah yana magana ba irin wannan maganar ba, domin tsarin halittar shi da mu da aka halicce mu ba iri ɗaya ba ce. To Allah ya ɗora mana wannan mu fahimci cewar abin bautawa ko abin bauta ne guda ɗaya. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, waɗannan da ba su yi imani da ranar lahira ba, su ne kafirai, mushrikai masu ƙaryatawa. Don haka suke cewa ka yi caca, suke cewa ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka sha giya, ka ci mushe, ka ɗauki rai, kashe mutane a kawo mana kuɗi. Ba su yarda da tashin kiyama ba. Wanda ya san tashin kiyama ba zai faɗa cikin wannan halin ba. To waɗannan da ba sa imani da ranar lahira, qulubuhum munkiratun, wato zukatan suna masu musunta cewar Allah, suna musunta samuwar Ubangiji, cewa suke babu Allah, ai neta ce, in an mutu ba a tashi. Yanzu Adamun da ake ambata, ina Annabi Adamu, ina Annabi Nuhu, ina Annabi Ibrahim, ina Annabi Ismail, ina Annabi Ishaqa, ina Annabi Yaquba, ina Annabi Musa, ina Annabi Isa? Duk suna ambatawa ne don su ɗauke hankalin mutane da cewar kaza. Amma wani yaro ai ya gaya ma wani profesa da bai yarda da Allah. Ya tambayi yaro ɗan ƙarami yana wasa akan keke, ina Allah yake? Ce ba a ganin Allah. Allah yana sama. Ya ce ba a ganin sa. Ya ce to ai, in ji profesan ya gaya ma yaron, ya ce ai abin da ba a ganin shi babu shi. Yaron ya ce, profesa ya ce na ya ce ina hankalinka? Ya ce ya ba ganin hankali. Ya ce kai mahaukaci ne. Kaga magana ta fita. Ina hankalinka? Hankalin shi ba yana jikinsa ba? Ai da hankalinsa yake mai wannan tambaya. To ya ce babu Allah, shi kuma yaron ya ce ina hankalinsa? Tunda ba a ganin Allah babu Allah, ya ce to babu hankali, kai kuma baka da hankali in dai baka ganin hankalinka. Yana daga cikin abin da ake ɗora mutane a kai. Idan mutum ya yarda da Allah, za ga rayuwar shi gabaki ɗaya ta fi kowace rayuwa daɗi. Ya san wanda yake daidai da shi, ya san wanda ya fi shi, ya san wanda yake ƙasa da shi. Kuma duk a cikin waɗannan ba wanda zai raina, domin ya san aikin na Ubangiji. To Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci wannan. Abin bautawa ku abin bauta ne guda ɗaya, amma waɗanda suke la yu'minu bil akhirati qulubuhum munkirat, su zukatan suna masu musuntawa da samuwar Allah. Wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai. Kaje da ka'ida take girman kai, Allah ka raba mu da girman kai. Su da yawansu sun san akwai Allah, amma wanda ya zo da magana ne ba za su yi da ita ba. Sun san akwai Ubangiji da samuwar Allah, amma wane ne ke jagora akan maganar samuwar Allah? To ba su ba ne. Haka Abu Jahal ya ambata, haka Abu Lahab ya faɗa. Shi Abu Lahabi ai Allah ya la'ance shi, ya ce tabbat yada bi lahabi wa tab. Hannaye biyu na Abu Lahabi sun halaka saboda girman kansa. Shi ko Abu Jahal da Allah ya bashi mulki irin na Fir'auna, sai ya fi Fir'auna tsiya. Ba shi da mutunci. Sun san abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, amma tunda abin ba ta hannunsu ba ne, ba zai yiwu ba. Akwai mutumin da in kuna tafiya da shi a nau'in girman kai, ko limanci aka yi in ba shi aka yi to sai ya sake sallah. Shi ne kaɗai. To girman kai ba shi da kyau. To suna masu girman kai, kuma girman kan na ƙarshe shine wajen musunta wasu da yin ɗa'a ga Allah, ba za su bi Allah ba. To suna masu musantawa. Girman kai yana da matsala. Komai ilimi, komai karatu, komai menene, idan mutum bai san Allah ba akwai matsala.
Malam, ina yawan misali a ƙa'idar boko aka ce profesa an kura karatu. Wani profesa ne motar shi ya kawo ta gyara a gareji, sai ya samu 'yan garejin, duk garejin da suke aikin daga ogan zuwa yara ba wanda ya makarantar boko ya wuce secondary school. Amma kowace irin mota za ka yi, domin wannan wayar da aka zo da ita, in Allah ya yarda idan ta samu matsala za ka samu yaro da ko bai je makaranta ba a nan garin zai buɗe gyara mai. Saboda mutanen mu ɗan adam Allah ya hore mai ƙwaƙwalwa. Kada ka ɗauka mai maka askin da kake kallo ya zo gaban ka yana maka aski, haka Allah ya tsara mashi. In kana sarki ko kana gwamna, ba mamaki in ka tambayi mahaifinsa ya fi mahaifinka daraja a cikin garin nan. Amma sai Allah ya bar shi a mai aski. Mai maka ɗinki kada ka raina shi. Ba mamaki telan nan in ka ji mahaifinsa ya fi mahaifinka daraja a Tambuwal ko a ƙasar Sokoto. Amma a nan Allah yake so ya aje shi, kuma Allah bai wulaƙanta shi ba. Kar ka wulaƙanta shi. Da ya je ana mai gyaran mota sai cewa yake, ai matsalar mutanen mu a nan jahilci ya ma mutane yawa. Malaman addinin nan jahilai ne fa. Kawai sai bakanike ne sai kansa ya tashi. To a ce mishi malaman addini jahilai ne wanda suke mai sallah, in ya mutu ba yanzu duk jahilcin malaman addini nan sai sun zo sun haɗa shi. Ko za a yi mai sallah da turanci ne ma? 'Yan siyasa mu jahilai ne, 'yan kasuwa mu jahilai ne, ya gama aibanta kowa, su ne kawai masu takardu a hannu, su ne masu ilimi. Sai bakanike ne ce bari in koya mutumin nan hankali. Da ya gama gyaran kafa mota sai ya bar mota taya ɗaya duk bai ɗaura notunan ba. Sai ya ba su a kwance, ya ce bari mu ga mai darasi. Ya ga ƙaryar jahilci. Kaga abin da ya fi bai dace ba. Ba na goyi bayan abin da shi bakanike yi ba ne. Amma kuma yana zama darasi. Ya shimfiɗo mota zai tafi gida, ga hadari ya taso. Yana tahowa sai taya nan ta fita kuwa. Allah ya taimake taya baya ta tafiya da shi. Ta tafiya ta. Sai da ya fakin da ƙyar mota bata kada shi ba. Babu noti ko ɗaya, ya je ya ɗauko mota. Ya ɗauko taya. Ya zo wurin ya ɗauko jack. Babu noti. Duk wanda ya zo tare jama'a suna gani suna jin tsoron hanya. Can sai ga wani mahaukaci, mahaukaci ba da kaya a jikinsa. Ya janyo ƙarafa da abubuwa, rabon shi da wanka shekara da shekaru. Ya zo gittawa sai ya kalli professor ya ce, "Kai, me haka? Ya ka tsaya nan ga dare ga hadari?" Sai ya ce, shi kuma sai ya tsorata dan Allah ya mai darasi, sai ya ce da shi, "Ba ka ga taya ta bace ta fita?" To me kake ya ce babu noti. Ya ce da professor, "Amma kai jahili ne," in ji mahaukaci. Yanzu ba akwai tayoyi uku ba, in ji mahaukaci. Ya ce ka kwanto noti ɗaya can, ka ɗauko noti ɗaya nan, ka ɗauko noti ɗaya nan, ka haɗa a wannan taya za ta kai ka gida sai ka sayi mota. Malam, girman kai bai yi ba. Ba yadda za ka ɗauka ka fi kowa. In dai zuciyarka tana gaya maka ka fi wani, ba za ka iya wallahi ka faɗa inda ba za ka kai labari. Ana iya samun mutumin da Allah bai tsara mai zai ɗinka rigar naira 20,000 ba, kuma ba zai gidan kansa ba, kuma ba zai iya sayan keke ko mashin ba, kuma ba zai iya sayan takalmin 5,000 ba har ya mutu. Amma idan ya ɗaga hannu a garin ya ce, "Ya Allah, ka yi min kaza," saboda abin da ke tsakanin shi da Allah ba zai sauke ba sai Allah ya rubuta saboda yadda Allah ke son ka. Kai kuma sai ka ƙara girman kanka. Saboda haka da'a ake yi abu abin da Allah yake so. Abin da ya kashe waɗancan mutanen girman kai ne suka halaka a cikin shi. Allah ka raba mu da girman kai. Allah yake cewa mene a gaba?
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين.
La jarama, ai babu shakka. La jarama, ai ba wani kokonto a cikin wannan zancen. Maganar jayayya a cikin ta babu, inji Allah mai girma ɗaukaka. Annallaha, cewa shi wannan ubangijin da muke ambatawa, ya alamu ma yusirruna, ya san abin da kuke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, ya san abin da kuke bayyana shi a fili. Ba inda za ku shiga ku yi wani abin da Allah bai san shi ba. Babu wannan wurin. Innahu, yadda al'amarin Allah yake, la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son mutane masu girman kai. Duk yadda mai girman kai yake, to Allah baya son shi. Shi ma'aikin Allah sallama ya gaya mana girman kai mafi kankanta a wajen mai imani shine raina mutane da kin gaskiya. Ka san daga cikin ɗabi'ar girman kai akwai raina mutane. Akwai raina mutane. Wani idan baka da riga mai kyau ba zai mu'amala da kai ba. Wani ɗan uwansa ne amma ya wanke abin da shi mai kuɗi ne yake mutuntawa. Wani in ba dokta ba ne ko profesa ba ne ba mutum ba ne a wajensa. Wani mahaifin shi ma kunyan nuna mahaifin yake yi saboda mahaifin bai da abin duniya.
Sai ya nuna ɗan uwan mahaifinsa ya ce shi ne babansa. Wani yana jin kunya ya faɗi garinsa ya ce shi a Tango ne. Zai ce shi ɗan Abuja ne, kaga shi ba gwari ba ne ko a nan. Dan Abuja gwarawa aka tasa. Ko Kaduna ya ce maka ni ɗan Kaduna ne, sai ya ce a ba mamaki dan haifi babanka a Kaduna. Dan Kaduna ma gwarawa ne suka zauna aka tashe su aka mai da gwari. Eh, baya yana jin kunya ya faɗa ya ce shi Bahaushe ne, kuma Allah baya kuskure. Da ya tsara maka haka, me yana duk nau'i ne na girman kai. Shi akwai wanda in ya zo baya gaisa da mutane. Wani Alhaji Allah shiga mata mala, ashe saura awa 15 ko awa 16 ya tafi lahira. Yana zaune tare da mutane sai wani Ustaz ya zo, kuma ustazin ana mutunta shi, yana ba su hannu, sai ya ƙi karɓar hannunsa, kuma ransa ya ɓaci. Har ya nuna fusatar sai wani daga cikinsu ya ja shi, ya ce ka yi haƙuri, haka yake, ba kowa yake gaisa da shi ba. Kuma ɗan uwansa ne. Ya ce kai, amma wani ya ɗauki ma kanshi abin da ba shi da amfani. Yana gida sai aka ce mai alhajin ya samu rashin lafiya, awa 2 ya mutu. Sai aka kira shi, shine mai wanka. Yanzu zai mai wankan gawa, abin da ya fara tunawa, na ba shi hannu jiya ya ƙi karɓa da daddare. Yanzu gashi da rana zan mai tsarki sai na wanke mai al'aura. Kuma saboda kyamar shi ma a jiya hannunsa hannu da hannu ne za a haɗa. Yanzu ko safa ta roba aka kawo dan kada ne shi. Shi sa Allah shi baya son mutum mai girman kai. Malam, girman kai fa bai ba. Idan da ɗan adam zai yi girman kai, in nuna na isa ko dangi ne, ai da yawa wasu ba za su kula mutane ba. Za su kula. To alamar kowanne mutum mai daraja shine rinka mutunta mutane. Adiyu ya ba da ruwaya da ta faru da shi, da manzon Allah sallama ya tura aka tafi nahiyar su, addinin Kiristanci suke yi, ba sa musulunci. Aliyu dan Abi Talib ya ja runduna dan an yi yaƙi a magana mutamada manzon Allah na raye, sai dai aka yaƙi 67 annabi na raye. So 27 manzon Allah na kwamandan yaƙi, ka san ba kwamanda irin baban Fatima. So 40 manzon Allah na tura kwamandan yaƙi. Da aka je aka tarwatsa garin suka gudu, aka kamo na kamowa, sai aka kamo kanwa Aliyu bin Abi, ita din shi bin Abu Hatim. Babansu mai kuɗi ne amma ya rasu. Amma Aliyu shine multibiloniya a nahiyar tasa a jihar. Da aka zo da kanwa ta kuka. Gidan nan kusa da masallacin Madina nan aka yi shinge aka tsare su. Aka sa sojoji suka tare su. Sai ga kanwa Aliyu ta zo da zinare a wuyanta da jikinta da kaya masu kyau. Da ta zo sai ta gaya ma Aliyu dan Abi, tana kuka. Ta ce da Aliyu dan Abi Talib, ka taimake ni, ka gaya ma mahaifi, ka gaya ma manzon Allah sallama ni Hatimu Da'i ne. Hatimu Da'i ne ya haife ni. Babban mutum ne amma Kirista ne. Aliyu dan Abi Talib ya kalle ta ce, ke ki daina damuna. Ni ba zan iya gaya masa ba. Kin san tsakanin da shi kuwa? Ta fashe da kuka. Ta ce ba ka jin labarin babana ne? Ya ce ina gaban annabi akwai wanda za a ban labarin shi ne kuma? A da gaske fa malam, ko ba gaskiya ba ne? Ya ce to bari ki jin gaya miki, kin ga wannan hanyar nan aka ɗaure inda aka tsare ku, to ta nan wurin manzon Allah sama ke wucewa sallah. In ya zo zai wuce ki miƙe ki ce da shi, ya manzon Allah, ni Hatimu Da'i ne ya haife ni, yarsa ce, ka taimake ni ka sake ni in koma wajen dangina. Ya ce ban taɓa ganin mutum mai tunani ba in ji Sayyidina Ali dan Abi Talib, mai sanin ya kamata irin manzon Allah ba, amma ni ba zan iya mai magana ba. Da manzon Allah ya zo zai wuce sai ta miƙe ta fashe da kuka. Ta ce da shi, ya manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ya kaza kaza, ni a gidan Hatimu Da'i ce, ko kallon wurin bai ba, ka san ba taɓa samun shugaba irin manzon Allah. Sai ta jera kwana 4, a zahar da asar magarba isha'i. Ta ce da Aliyu dan Abi Talib, ka ce in gaya mashi, har yanzu bai kula ni ba. Ya ce baya yin wani aiki sai Ubangiji ya tsara idan baya kuskure. Shi baya kuskure. In shi ne ko Aliyu ne ko ne sai ya ce a kwance ta, sai a zo a samu matsala. Manzo Allah ya ce ku kwanto ta. Ya ce tun ranar farko ke gaya ma mahaifinki, kuma na san mahaifinki mutumin kirki ne amma ya ƙi imani da ni. Amma ban taɓa ganin mutum mai kyauta, Kirista mai kyauta wanda yake taimakon musulmi, ya taimaki Kirista, ya taimaki wanda baya addini irin mahaifinki ba. To kyautar da yake kawai zaki ci arzikin abin da mahaifinki ne. Ka san adalci sai annabi. Kirista ne fa. Ya ce zan sake ki, amma da na sake ki tun ranar farko kina fita hanya za a kama ki. Yanzu zan baki sojoji a kai ki har gidanku saboda abin da babanki ya ma wasu mutane. Ya ki goyon bayan a yaƙe ni. Ka ji adalci irin na manzon Allah sallama.
To duk ba wanda nake so in gaya maka ba. Da ta je sai ga babban yayanta ya dawo, Adiyu bin Hatim Dali, binti biloniyan ƙasar. Ta zo ta runguma ɗan uwan ta fashe da kuka. Ta ce dama kai na kosa ka dawo. Ta ce na rantse maka da Allah na je na ga Muhammadu Rasulullahi. Ta ce duk wannan gudun da kake yi da kuke wani tsallakewa, ta ce wallahi ya ga dama ne ya ƙyale. Idan manzon Allah na sai ya kama ka kafin magarba wallahi sai ka tafi Madina. Ta ce yana da sojojin da babu irinsu. Ta ce taushin hali gare da kirki kawai. Kai sauri ka je ka gaya manzon Allah cewar ya sako ni. Kai mai godiya kuma ka miƙa wuya dan ni na karɓi musulunci ba zan kuma addini ba. Ya ce kina ganin ba zai riƙe ni ba? Ta ce na gaya maka ƙarfin shi ba na zalunci ba ne. Adiyu bin Hatim da ya taso daga nahiyar su ya zo Madina. Ana zafin rana. Da ya zo ƙofar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai tunda sahabbai suna jiran shi ya fito. Shi kuma baban Fatima tunda Allah ke tsara halitta dan adam ba a taɓa yin irinsa ba in idan ka ga mutum da ya kyau ne. Haka Ummu Mu'abbadin ta faɗa ta ce duk wanda ya ga manzon Allah sai wanda ya ga shi ne zai iya baka labari, amma ba za ka iya faɗin waye annabi ba. Shi yasa ake fifita su Abubakar, su Umar, su Usman, saboda su Abubakar na iya kallon manzon Allah, manzon Allah ya kalle shi, amma kowa yake kalle saboda kwarjin shi wallahi sai ka sauke kai. Ka ga dai wanda Allah ya shi da kyau, fata jikin shi ba irin taka ba. Anas dan Malik ce ko ka zo da zazzaɓi saboda abin da Allah ya wa annabi, in ka haɗa hannu da shi sai ya sauka saboda ni'imar da ke jikinsa. Wannan matsayin da Allah ya ba wa Fatima sai gashi ya fito da rana. Aka ce ya manzon Allah kana da bako. Ya ce yana ina? Aka ce gashi can. Aliyu ya ce duk mutanen da suka yi kuri suka yi da'ira suka gaisa da manzon Allah saboda rashin girman kan annabi. Duk wanda zai gaisa da shi idan ya haɗa hannu da shi, duk wanda zai gaisa da shi idan manzon Allah ya riƙe hannunka sai ya ɗauki fuskar shi ya ɗora a taka don ka gane cewa attention ɗinsa yana wajen ka, kada ka kiyaye maka wulaƙanci. Sannan ya ce ya suwa ne, ya kaza ya kaza, ba ɗaura fuska ba wulaƙanci. Da aka zo kan bakon ya ce to kaga zan gana da kai zan koma mu tafi ga wata inuwa can mu je mu zauna. Ya ce manzon Allah ya fito da mayafi a kafaɗarsa. Ya ce in ya wuce gaba suke biye da shi, ba mai shiga gabansa. Ya ce mun fara tafiya, su Aliyu ɗan Abi Talib suna biye da shi, su Zubairu bin Awwam, su Talha bin Ubaidillah, su Umaru ɗan Khattabi. Ya ce sai wata yarinya ta fito da gudu, ƴar ƙarama tana zuwa sai ta ce yau gashi nan baban Alƙasim, sai zo ta riƙe hannun manzon Allah sallama. Ka dai duba dogon namiji kyakkyawa irin baban Fatima, ƴar talakawa ce ta zo ta riƙe shi, ta ce dama kai nake ta jira. Sai manzon Allah ya tsuguna ya kara kunnensa a saitin bakin yarinya ta gaya mai, ta ce na zo ne dama in roƙe ka bani kaza. Sai ce ina da bako, idan na gama ki dawo in baki. Sai ta tana murna, ta ce ya ce zai bani, zai bani, zai bani. Sai Aliyu ya koma baya ya ce da Aliyu dan Abi Talib, wannan ƴar shi ce? Sai ce a ƴaƴan talakawa ne kawai na gari. Wai ana gaya maka annabi ba fa magana kaka hararo shugaban ƙasa fa. Billahi azim ka bari ko mala'ika Jibril ka kawo idan manzon Allah na wurin zai gaishe shi kawai. Saboda matsayin da Allah ya wa annabi. Da suka je bakin bishiyar inda za su zauna a gindin bishiyar, manzon Allah sai ya ɗauko mayafin nan sai ya shimfiɗa a ƙasa. Ya ce kai ne baƙo na, zauna a kanta. Ya ce umarnin da ya bani sai na tsorata. Sai manzon Allah ya samu yashi da ya zauna. Ya ce me ya hana ka shiga musulunci? Saboda ba mu da kuɗi ko? Me ya haɗa kiristanci? Da manzon Allah ya mai tambaya uku. Amsa farko da ya gaya manzon Allah ya ce ya manzon Allah ni assignment nake so ka bani. Duk nahiyar jihar mu ya manzon Allah ka bani in koma, ba wanda ya isa wani addini in ba musulunci ba, wallahi in yi maganin. Dan ni na ga abin da ban taɓa gani irinsa ba a wajen. Ka ga rashin girman kai. Amma da ya raina shi ba, sai Allah ya zubar da matsayin. Duk karatunka, duk kuɗinka, duk matsayinka za ka wulaƙanta mutane a ɗabi'a rai, wallahi zai kalle ka a banza, sai Allah ya kaskantar da kai. To Allah baya son dukkan wani mutum wanda yake mai girman kai, wanda yake jayayya cikin lamarin Allah. Don Allah abin da ya tsara a yi shi ake yi, wanda Allah bai tsara ba za a yi shi ba. Allah yake cewa mene a gaba?
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
To kaji abin da Allah ya biya dangane da ɗabi'a ta masu girman kai na kafirai, Allah ka kiyaye mu. Wa idza qila lahum, idan aka tambaye su, da za a yi musu magana a ce da su ma za an zala rabbukum, mai ubangijin ku ya sauka na wahayi. Yanzu ga manzon Allah na karanta da abu kaza. Gashi ya ba mu labarin Annabi Musa, kuma bai zamani da Annabi Musa nan ba. Ga Qur'ani ya ba mu labarin Annabi Yusufa, ba mai zamani da Annabi Yusufa nan ba. To me za ku ce game da wannan wahayin? Qalu sai su ce asatirul awwalina. Ai wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. Shi ma ji yayi ba za su gaskata wannan Qur'anin ba saboda girman kai, so suke sai sun nakasa shi.
Wasu ce ai manzon Allah shi ke faɗin magana. A'a, wannan mummunan ɗabi'a ce. Ai akwai wanda za a faɗa a ce da shi ai kaza ne. Duk wata magana za a faɗa sai wani ya faɗi wani abu wai dai ya kaskantar da wanda yake so ya kaskantar. Shi kuma wanda Allah ya ɗaga sai ya tafi inda za shi. Wane ne da wace gaba za su iya kaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To girman kai irin nasu, an ce da su me Allah ya saukar, ai qalu, abin da suke faɗi asatirul awwalina,